Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Akan batun wato wani asiri da ya tono daga jihar ta Zamfaran Najeriya a yanzu haka, akan batun wato 'yan bindiga. Wanda babu shakka batun wannan 'yan ta'adda da yanzu haka za mu tattauna da za mu kama rahoto a kansa, babu shakka mai sauraro za ka yi mamaki akan abubuwan da ke faruwa. Wanda ko a 'yan kwanakin baya gwamnan jihar wato Dauda Lawal ya fito ya tona wata asiri da yake ganin wato da za a daina, to fa babu shakka da za a samu wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, ba wai iya jihar tasa ta jihar Zamfaran ba. Wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa jihar Zamfara tana cikin jihohin da ƙasar Najeriya suke fuskantar ƙalubale na hare-haren wato 'yan bindiga da kuwa ƙungiyar Boko Haram, bayan idan ka saka wato irin su jihar Katsina da Kaduna da wato jihar Borno. Wanda jihar Zamfara ma ita ma take fuskantar wannan ƙalubale. Sai dai a yanzu haka wannan batu da muke tafe da shi, mai sauraro, muna batu ne mai muhimmanci wanda babu shakka idan ya kasance ɗan Najeriya ne kai, ya kamata ka saurara domin ka ji wato halin da 'yan jihar Zamfaran a yanzu haka suke ciki, musamman akan wato wasu ƙauyuka da suka fi fama da wato hararen 'yan bindigar da masu ikirarin jihadi a ƙasar ta Najeriya. Amma dai mai sauraro, kafin mu kama wannan rahoto da muke tafe da shi, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda mai sauraro tun a fari ke ji wato batun da muke tattaunawa a kansa na wato wani asiri da yake shirin tonuwa a jihar Zamfaran Najeriya, wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin wannan bidiyo da muke tafa da shi domin ka saurari abubuwan da muke tafa da shi daga ƙasar ta Najeriya da kuma wato jihar Zamfara, Katsina da kuma Borno. Wanda babu shakka wannan jihohi da muka lissafo ma ba tun yanzu ba gwamnoninsu suna fitowa suna bayyanar da cewa wato gwamnati ta tashi tsaye ganin wato ta tabbatar da kyakkyawan tsaro a wato kafatanin jihohin da suke fama da hararen 'yan bindiga. Ko a 'yan kwanaki 2 da suka gabata, wato gwamnan jihar Yobe wato Umar Babagana Zulum ya kafa wato wata doka na hana wato sai da man fetur ga wasu wato mutane, wanda hakan ya hana wato wanda hakan gwamnan ke ganin cewa wannan hana sai da man fetur da aka yi a jihar ta Borno babu shakka hanya ce wadda za a kauda wato 'yan bindiga. Sai dai babu shakka wannan hanya ba ta yi tasiri ba, domin babu shakka hare-hare an ci gaba da samun sa a jihar ta wato Yoban Najeriya, wanda kawo har yanzu Zulum ɗin na ci gaba da kokawa na wato wannan batu da ke faruwa a jihar tasa ta wato hararen 'yan bindiga, ko in ce wato Boko Haram, wanda babu shakka su suka fi wato addabar wato garin wato Borno. Zamfaran Najeriya kuwa 'yan bindiga ne su kuma ke kai munanan harare, duk da wato gwamnan jihar Zamfara na bayyanar da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa, musamman wato jami'an sa kai wanda aka kafa su wato a jihar ta Zamfaran Najeriya, ba don komai ba sai illa don taimaka wato jami'an tsaron na ganin wato an samu wato kyakkyawan tsaro a jihar ta Zamfara. Amma sai dai kawo har yanzu akwai wasu ƙauyuka da kuma yankuna wanda su ma kawo har yanzu suke fama da wato wannan harare, wanda kawo har yanzu gwamnan wato Dauda Lawal ke ci gaba da fitowa social media kuma kan faɗi ra'ayoyinsa akan wato wasu hanyoyi da yake ganin wato gwamnatin Najeriya ya kamata ta bi Domin ganin wato an samu wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka, mai sauraro, na san cewa ka san wannan ƙasa ta Najeriya a yanzu haka tana fuskantar wato hare-hare na wato masu ƙungiyoyi na wato masu iƙirarin jihadi, tun da kan wato Boko Haram, ƙungiyar ISWAP, ƙungiyoyin 'yan bindiga da wato shauran wasu sababbin ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suke ɓullowa a ƙasar ta Najeriya. Mu dai masu sauraro, su daga cikin muhimman labarai da muka kama kenan daga jihar ta Katsina da Zamfara da wato jihar Borno, abin da ake fama da shi na hare ta'addanci. Wanda mai sauraro, wacce hanya kake ganin wato gwamnatin Najeriya ya kamata ta bi ganin wato ta shawo kan wato matsalar tsaron da ake fama da shi? Masu sauraro, dai ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.